Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da shugabar kamfanin Nita Transfer Agent da ke nan garin Gusau, wadda aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ɗaya, daga farko za mu so ki gabatar da cikakken sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, da farko dai suna na Hajara Muhammad. Ina aiki a nan kamfanin Nita reshen jihar Zamfara.
Wannan kamfani na Nita yaya yake?
To, cibiyar mu asashe tana yankin ƙasar Nijar, babban birnin tarayyar su da ke garin Yamai. A nan babban ofis ɗin su yake.
Menene aikin wannan kamfani?
To, wannan aiki shi yana taimaka ma al'umma da dama, 'yan kasuwa, mabukata da sauransu dai. Saboda za ka iya samun kuɗinka cikin sauƙi ba tare da rayuwarka ta ɓaci ba ko kuma kana tunanin ya za ka yi. Ka zo nan Nita za ka samu kuɗinka cikin farin ciki kuma ka koma gida kana farin ciki. Suna transfer ƙasa to ƙasa. Mutum yana buƙatar sefa zai zo wurinmu. In kuma yana buƙatar naira mu maida mai ita sefa a tura mai ƙasar Nijar, zai iya zuwa wurinmu. Idan kuma aka turo mai daga Nijar, zai iya zuwa wurinmu. In yana buƙatar sefa ko miliyan nawa ce zai samu. In kuma yana son naira, to za mu iya maida mai to naira, ya amshi abun shi yana farin ciki zai yi tafiya shi. Insha Allah.
Wani tsari kuke da shi na ganin cewa kuɗaɗe daga wasu ƙasashe da kamar da kuka ce kuna mu'amala da irin ƙasar Nijar da sauransu? Wani tsari kuke da shi ganin cewa idan aka turo kuɗi sun zo ga hannun wanda ake buƙata kai tsaye?
Tsari kamar yaya?
Na lokacin da za a turo kuɗi, kamar misali ai mutum zai zama yana za a turo kuɗi, kamar nan za a buƙaci a turo kuɗi kai tsaye daga asusun ajiya zuwa asusun ajiya. Wani tsari kuke da shi na ganin cewa wanda bai da asusun ajiya ta wannan zai iya zuwa ya samu kuɗi wurin ku?
Amma zai iya
Wani zai mamaki ya za a ce za a turo kawai kuɗi wurin ku a zo a sa. Wani tsari kuke da shi wanda zai gamsar da al'umma da kwastomomin da za su zo a yi mu'amala da su?
Masha Allah. To, tsarin da muke da shi gaskiya tsari ne mai kyau. Saboda idan aka bi ma ƙa'idar tsarin, no need of account number. Ka gane? Just number wayan mutum kawai za a sa da sunan shi. To, in ya zo zai ba mu ID card ɗin shi, za mu yi confirming shi ɗin dai ne. Sunan shi ne, phone number ɗin shi ce, sannan da mun yi confirming za mu ɗauki kuɗi mu bashi. Amma ya ka samu akasin suna wurin ID card number, shi ga sunan da aka rubuta daga Nijar, shi kuma ga ID card ɗin shi ba shi ba ne, to gaskiya ba za mu bashi ba. Wannan ƙa'ida aikin mu ce. Ƙa'ida aikin mu, in ka zo babu national ID card, gaskiya ba za mu baka kuɗi ba komin ƙarancin su. To ka ji wannan tsarin, ta nan ne mutum zai gano lalle kuɗin shi suna cikin kwanciyar hankali. Saboda wani bai ansa kuɗin wani sai da kati. In ma wani ya ɗauko katinka, to za mu ga huskar shi ba shi ba ne. Kaga ta nan kuɗin su dole suna cikin tsaro. Insha Allah.
Zai zama cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce mai faɗi da ake gudanar da mu'amaloli na kasuwanci da hada-hada da sauransu. Kuma zai zama cewa akwai mu'amaloli bidiyon zai kai ga irin wanda ba ma jihar Zamfara yake ba. Ta yaya za a yi ya samu mu'amala da kamfaninku alhali ba jihar Zamfara yake ba?
To, a duk inda kake faɗin Najeriya, kusan Nita alhamdulillah gaskiya ta yawaita kuma suna a kai. Saboda irin ƙananan ma haka jihohi wanda ba su da ƙarfi sosai suna ƙoƙarin buɗawa don taimakon al'umma. Saboda ka san an ce Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne, to ba mamaki duk kowane ƙauye za a iya samun ɗan Nijar. Ko ba ɗan Nijar ba, in kana kasuwanci da Nijar za ka samu sauƙi ta Nita gaskiya.
Kama wasu jihohi ne kuke da mu'amaloli da su wannan kamfani, wanda kai tsaye mai kallo idan ya ci karo da wannan bidiyo, idan dan wurin ne zai iya mu'amala da kamfanin idan yana da buƙata?
So gaskiya alhamdulillah kusan muna da jihohi ɗaiɗaiku ne ba mu da su cikin Najeriya. Kaman Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Bauchi, Argungu, Jega, Abun nan Adamawa, Haɗeja, Funtuwa, Zaria, Ɗan Kasari, haka dai da makamantansu gaskiya.
Idan na fahimce ce, a cikin jiha ɗaya ma za a iya samun ƙananan hukumomi kusan biyu, wasu ko uku ma, waɗanda ana mu'amala da kamfanin kenan.
Tabbas.
To, wani kira za ki ga kwastomomi, ga abokan hulɗa, na ganin cewa tasirin kamfanin ku da sauƙin da kamfanin ku yake da shi wurin mu'amala ta transaction, wato ta musayar kuɗin, na cewa kamfanin ku yana sahun gaba mafi sauƙi ga mu'amala ta bisa ga sauran kamfanona da suke mu'amala ta canji da sauran hulɗar kuɗi?
To, kusan zan ce sai dai in ɗan ƙara bayani don kwastomominmu kusan alhamdulillah duk wanda ya zo zai je yana masha Allah. Saboda kasancewar Nita tana sa su farin ciki a duk inda take faɗin Najeriya.
Da ƙarshe, wani fata za ki yi ga abokan cinikayya da kuma hutun sabon shekarar musulunci da ake ciki a yau ga kwastomominku da kuke tare da su da shugabannin kamfani ga baki ɗaya?
So ina ma kwastomomin fatan alkhairi, 'yan kasuwa, ma'aikata da dai makamantansu haka. Ina musu fatan alkhairi kuma muna godiya da suka contacting kamfanin mu koyaushe. Muna kuma alfahari da su. Muna zama domin su, su ma suna zuwa domin mu. Na haka muna fatan Allah shi ƙara buɗa musu.
Idan mutum zai buƙaci zuwa wurin ku, wani lokaci ne lokacin da zai fito ya same ku a sati ko a wata ko a shekara?
To, kusan in ce maka mun kusan ba mu ma da hutu, aiki ne aiki. Muna hitowa 9 to 6.
Wato ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6.
To bayan haka muna ma kwastoman mu ƙari. In gida muke suka bibiye mu ta waya, za su same mu ko ƙarfe nawa ne na dare.